أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 2 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna 18 ga watan February, ko haka ne? Ya 2018. Da yadda Allah za mu ci gaba cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a yadda muka za kan aya ta 24. Na'am, 20 na da shidda ko almulku yawma idhin haqq lirrahman, haka ne? Nan muka tsaya kuma za mu tashi insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce almulku yawma idhin alhaq lirrahman. Mulki a wannan ranar, ranar kiyama, mulki na gaskiya na Allah ne mai rahama. Wa kana yawma al-kafirina asira, ranar kuma mai wahala ce ga kafirai. Allah kare mu da kariyarsa. Ranar nace muku Allah subhanahu wataala fi kowa yi bayani. Idan ana maganar mulki, ana maganar isa ne ko rashin isa? Yawwa, yana maganar mulki, ai maganar isa ke da ainihin kasaita. To amma Allah bai ce al-mulku yawma idhil haqq lil aziz ko lil qawi ko lil qadir ba, sai ce lil Rahman. Ya fada fice wannan dan me? Domin ne ya ce al-mulku yawma idhil haqq lil aziz, to zaka sa ran mulkin da za a ran nan kan ba wanda zai sha, dan aziz gagararre zai nuna gagara kenan a ran nan. An fahimci wannan? Ko ya ce almulku yawma haqq lil qadir, mulki a wannan rana na gaskiya yana ga mai ƙarfi ne, zaka sa ran nuna ƙarfi kenan a wannan ranar. Amma sai ce lirrahman, a mulki a wannan rana na mai rahama ne, ma'ana ko a ran nan ma akwai rahamar. An fahimci wannan karatu? Taron taro ne na tashi hankali. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tarawna tadhallu kullu murdi'atin wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari walakin azab Allah shadid. Yace girgizan alkiyama, ba alkiyama da kanta ba, zalzalata sa'a, girgizan da za a yi kafin alkiyamar babban lamari ne kan ma zuwa alkiyamar. Don za a ga mai shayarwa kaddara ma ta je da ɗanta na sha da shi, za ta jefar da shi. Mai ciki, an saya roban wanka ba a saya ba, an saya tawul ba, za ta haife shi don firgici. Za a ga mutane kamar suna maye, wa ma hum bisukari, ba maye suke ba, azaba Allah ce kawai karara sai gani da idanunsu, walakin azab Allah shadid. To idan ka ji wannan siffofin sai ka sa ranar babu sauƙi, zai ce a al-mulku yawma al-haq lirrahman.
Ai mulki na gaskiya a wannan ranar na Allah ne mai rahama. Dan dama can ai ya tabbata sai Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci rahama ne gida 100, kashi 100 ya halicci rahama, sai aiko da guda ɗaya duniya, saura 99 na can ya ajiye bayan sa gobe alƙiyama. Ya ce wannan guda ɗin ta duniya, domin wannan guda ɗin ne za ga cewa kaza ma tana tausaya menene ‘ya'yanta. To 99 yana nan ya ajiye ne don ranar alƙiyama. Yasa aka ce al-mulk ay mubtada shi yawma idhin al-haq sifatun lahu, sifatun lil-mulk, sai ce lirrahman huwa al-khabar. An fahimci nan karatu? Ya ce mulki na gaskiya a wannan ranar na Allah ne mai rahama. To dama kuma Qur'ani ya tabbatar mana da cewa mulki ran nan babu mai shi sai shi kadai. Ya ce maliki yawmiddin kuma maliki yawmiddin, duk ɗaya ne ko duk biyu? Malam Isa, maliki yawmiddin kuma maliki yawmiddin, eh, babbancin riwaya ne ko? To wanne bi ladan?
Maliki.
Maliki dan me?
Saboda an ƙara aluja.
An ƙara aluja ba alu baki ba. Duk sahihiyar riwaya ce, amma me za ce maliki ya fi lada? Domin ai shi ka'idar Qur'ani duk harafi ɗaya akwai lada 10. In karanta maliki harfa guda uku ne, in karanta maliki harfa guda nawa? Guda huɗu, an samu ƙarin lada. Saka ya ce maliki yawmiddin shine mai mulki a ranar sakamako. Suratul Ghafir yake cewa limanil mulku yawm lillahi wahid al-qahar. Ina mai lamba ayoyin nan ne? Ko bai zo ba? Na'am? Dan wasu bace? Dan wasu? Eh? To Allah bayyana da su. To taimaka mai tun da bai nan yau aye. Kai a kai ba bacewa ya kai. Malam Ibrahim, aya ta 16 ce. Liman al-mulku yawm lillahi al-wahid al-qahar. Aya ta 16 ce suratul Ghafir. Allah zai tambaya cewa wake da mulki a yau? Ba mai ba da amsa, ba mai magana. Don wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Allah da kansa zai ba kansa ansa ce lillahi alwahid alqahar. Mulkin na Allah ne makaɗaicin sarki ko mai sawa a yi dole ko ana so ko ba a so. Hadisi ya tabbata sai Muslim, hadisi Anas bin Malikin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yatwi samawati bi yaminihi. Allah zai nannaɗe sammai guda bakwai da hannunsa na dama. Wa ya'khudhu al-aradina bi yadihi al-ukhra, kuma zai nannaɗe ƙasai guda bakwai da ɗaya hannun nasa. Thumma yaqul, sai ce ana al-malik, ni ne mai mulki. Aina mulukul arda, ina masu mulkin duniya. Aina jabbaruna, ina masu sawa dole da girman kai a bayan ƙasa. Aina mutakabbirun, kowa sai shiru. Ina honorable yake? Shiru. His Excellency fa, Right Honorable, ina yake? Shiru. Wane mutum? Dan mulki ta kasaita ta Allah ce a wannan ranar. Ta ce almulku yawma haqq lirrahman wa kana yawman. Kaga wannan ranar alal kafirina asira, mai tsananin wahala ne ga kafirai. Mafhumul mukhalafa fa, mafhumul mukhalafa, ina ɗaliban lugha. Da ce alal kafirina asira, mafhumul mukhalafa alal mu'minina yasir. Ma'ana da aka ce ranar mai tsananin wahala ne ga kafirai, to ga mu'minai kuma fa mai sauƙi ne. Na fara fahimci wannan ranar mai sauƙi ne ga mu'minai. Wa innahu la yasiru ala man yasarahu Allahu alayhi, mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sarawa. Dan me yasa ranar mutum mai sauƙi ga mu'minai? Domin mu'minai sun ci wuya a nan duniya, sun wahala. Duk abin da ya samar da kuɗi cikin sauƙi sai a ce haram ne. Ba ka nan ba ne ba? Ka ba gidan giya dawa, akwai kuɗi ko babu? Sai a ce haram ne. Ka ga an toshe masu samun kuɗi na wannan. Ka ba da gidanka haya, Ga karuwai akwai kuɗi ko babu? Sa shi haram ne, kar ba samun kuɗi. Caca haram. Kanan ƙara 03 ba mai ganin ka a ofis. Wasu kuɗi suka zo kuci saka ɗan ƙara 03 nan ma ci haram ne. Kaga mu mai sun wahala a duniya sun bi Allah. Kana jin daɗin bacci sai wani ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka tashi. Baccin bai ishe ka ba, an wahala. Mutane na cinye kaza sai ka tashi da azumi, ko ba na farilla ba, kaga an wahala. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa mumini bai zai wahala duniya ba kuma ya sa shi cikin wahala lahira. Shi yasa lahirar mai sauƙi ce ga mumini, Allah ya sa mu cikin su. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu. Duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama to za masa hisabi mai sauƙi. Za masa hisabi menene? Mai sauƙi. Shi yasa suratul anbiya sai ta ware mumini dangane da wahalar tashin alkiyama. Sai ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum. Sai kuma ya ce me? La yahzunuhum faza'ul akbar wa tatalaqahum al mala'ika kuntum tu'adun. Allah ya ce waɗanda zantuka masu kyau suka gabata da gare mu gare su ta a duniya cewa ku yi kaza zan muku kaza, ulaika na hamu ba'dun, suna nesa nesa da wutar jahannama. La yasmahuna hasisa, rurin ta ma ba su ji. Wani da an tawo siradi kan ya ce kwabo an wuce, sai ya wuce zai ce wai ina ne siradi, ya ce aka wuto. Allah ka sa da mu ciki. Ce aka wuto. La yasma'una hasisa wa hum fi mashahad anfusuhum khalidun, za su dawoma a cikin abin da rayukansu suke so. Sannan la yahzunuhum fazawul akbar, wannan firgici babba ba zai sa su cikin tashi hankali ba, za a gansu cikin walwala alkiyama. Dan menene? Sun aiki mai kyau, sun adda abu mai kyau. Ba ma haka ba, wata talqahum mala'ika, mala'iku za su dinga tarbar su ne suna cewa kar ku samu damuwa, hadha yawmukum alladhi kuntum, wannan ranar taku ce. An ce rana taka ce, kana da matsala? Baka da matsala. Saboda haka cewa kana yawm alal kafirina asira, lalle ta kafire ce take da wahala. Allah ya kare mu da kare sa. Fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawma idhin alal kafirina. Taimaka mai tun da bai nan. Eh, ta tara zuwa tana fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawm menene? Yawma yawm asir. Aha. Ta takwas sai za ta goma, suratul Mudaththir. Allah ya samu dace. A menene? Sai Allah ya ce wa yawma ya'dhu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji yatsansa, ya kulu yana cewa ya laitani, ya kai cona, ittakhastu ma rasuli sabila, da na riƙe tafarki tare da manzo, da na bi manzon Allah. Azzalimi me az-zulm wa shay'un fi ghairi menene mahalli, aji abu inda bai dace da shi ba. Shi yasa azzalimi suna da yawa a duniya. Wani azzalimi ne don yana shirka, Allah ya halicce shi sai dinga shirka, kaga aje ibada inda bata dace ba. Wani azzalimi ne don yana cutar matarsa, amana aka bashi amma cin amana ta yake. An ce ci da sha da tufafi da waye da waye, amma ba abin da shafi shi da wannan. Manzo Allah ya masa wasici ya kara mata, ya kama mata, shi kullun ya shigo bala'in safiya daban, ta rana daban, ta dare daban. Cikin matan ma akwai zalimai ko babu? Na'am? Allah ko? Akwai azzalumai cikin mata? To ya suke zalunta ku maza? Ina masu kuɗin ce ba ne? Sai su rage ɗaya, aha. Rashin me? Biyayya biyu, aha. Eh? Azabtarwa. To jama'a, karatu ma ya kare. Kun san dalili? A wanda ya ba da labarin nan, matan shi huɗu fa. Matan shi huɗu ragas. Ta ga duk Malam Isa me suke sani game da mace?
A shi kenan zaluncin ba maza kaɗai ake samu ba, hata mata ana samu. Wata ta tasa mijin ga wata dinga soka mai zance, kai ka ce dan autan gidansa ne, don ta kai shi waliyin Allah. Ka san mace ba ta ma wannan wulakanci, za ka kai waliyi ne. Yawan ƙwallon shi yake. Ai komai kai sadakan Allah lazim ne, don ta san jiki magayi. To wallahi duk wanda ke zalunci a gida ne, a kasuwa ne, a ina ne, ya addu ala yadayhi, zai ci yatsa gobe alkiyama. Da cizon yatsa, an fice na karatu, da kece riga, da bugun kai, duk alama ce ta menene? An shiga cikin damuwa da wahala. An fice na karatu. To azzalimi zai ci yatsa ranar kiyama, ya kuna cewa ya laitani, ya kai cona, ittakhastu ma rasulin sabila, da ma na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilin sauka wannan ayar, bisa ittifaqin duk malaman tafsiri, Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, wani babban kafiri da cikin kafiran Makka. To ran nan sai shirya walima, walima da aka ci duk manyan gari su zo su ci walimar. To ko kana so ko baka so, manzon Allah na cikin manyan gari, saboda haka shi ma an bashi gayyata, an gayyace shi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk damar da ya samu zai amfani da shi domin yaɗa addinin Allah. Ba kamar mu ba ne ba, mu ne addinin Allah sai a masallaci, sai a islamiyya, amma duk harkar ka ba abin da ya dame ka da addinin Allah. Da aka yi ci manzon Allah, manzon Allah sai ce ku ce mai bazan zo ba, sun ya yadda inda zo zai musulunta. To shi kuma balarabe, mawadacin balarabe ya gayyace ka ki zuwa, ba ƙaramin cin fuska ba ne ba gare shi. Hankali shi tashi ce kai, ai taron nan ka ce Muhammadu bai zo ba, ai ko na wulaƙanta, a ce mai zo musulunta. Manzo Allah ya zo a ko abinci, sai manzo Allah ce ba zan ci ba sai ka musulunta. Sai ya ke musulunta, manzo Allah sai ga mai sai faɗi shi dai samu manzo Allah dai ci abincin shi. Shikenan aka ci abinci aka tashi. To akwai abokin sa lokacin bai nan, abokin nan malamai sun yi saɓani wane ne, shin Umayya bin Khalaf al-Jumahi ne ko dan uwansa Ubayya, wa da kani ne, duk yan wuta ne. Akwai Umayya, akwai Ubayya. Wasu ce Ubayya ne, wasu masu ce menene Umayya ne. Ala hayyar halin dai ɗaya ne cikin su, shine abokin Uqbata bin Abi Mu'ayth. Da ya dawo sai ji labari ai Uqba ya musulunta. Sai zai samu Uqba ce kar saba'ata, na ji labarin ce ka shiga sabon addini, haka ke sha lokacin ka shiga sabon addini saba'ata. Sai ce la, a'a, ba shiga sabon addini ba, amma babban lamari ne a gare ni a ce babban mutum irin Muhammadu a garin Makka a ce bai zo walima da na shirya ba, walima ba ta kai ta kawo ba, shi sa ni musulunta. Ya ce to wajihi alaika haramun hatta talqa Muhammad fatabzuqu fi wajhihi wa tata ala unkihi. To daga yau ba mu ƙara magana da kai, ko gasa ba zan ƙara da kai ba, sai ka je ka samu Muhammadu ka yi kaki ka tufa huskarsa ka taka wuyansa, sannan za mu shirya da kai. Ya ce ba matsala. Alƙali bai dawo a cikin tafsirinsa Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil ya ce sai Ubay bin Abi Uqbat bin Abi Mu'ayth sai je samu manzo Allah a Darun Nadwa. Ya samu manzo Allah a Darun Nadwa yana sallah, sai ya taka wuyansa. Da manzo Allah ya taka sai kaki sai ya tufa huskarsa. Imam Dhahak, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce da ya tofa kakin nan, sai kakin da ya nufi huskar manzo Allah, sai kakin ya ce to amma manzo Allah ne wannan, sai kakin ya juyo, sai ya dawo wajen wanda ya tofa shi nan, sai ya kona huskarsa, sai mai tabo a huska. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to shikenan, la alqaka munfaridan illa alautu alayka bisayf. To daga yau duk inda na haɗu daga ni sai kai, sai kuna bille ma kai. Haka manzo Allah ya ce masa. To ana nan dai ba haɗu ba, har manzo Allah ya jira zuwa Madina. Bayan an zo Madina shekara 1 da wata 8 da kwana 17, sai aka zo yaƙin Badar.
Da aka zo yaƙin Badar, sai aka kama fursunoni 70. Cikinsu akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayth a cikinsu. Da aka tattaro su zuwa zaman Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gama yaƙi, sai manzo Allah ce to kowa ya biya kuɗin fansa a sake shi, wanda bai da kuɗi kuma za a ba kowane kafiri musulmi 10 ya koya mai rubutu da karatu. Arna ne mushrikai za su koya wa sahabbai rubutu da karatu. Ina wanda ke ce a ba koyon karatu wajen ba musulmi ba? Ina samu nashi karatun wajen? An gane? Ba fa hadisi za su koya musu ba, ba Qur'ani za su koya musu ba, rubutu da karatu za su koya musu. Mushrikai, manyan mushrikai. To shikenan sai manzo Allah ya amma banda Uquba ibn Abi Mu'ayth, kai kashe ka zai. Yace a aqtalu min dunihim, ah, ya za a ware ni kada a kashe ni, a kashe ni ni kadai, duk sauran a sake su. Yace manzo Allah ce na'am, bi kufrika wa utwika, saboda kafircin ka da zaba girman kanka. Sai a ce sai Ali yi mai aiki kawai. Sai na Ali sai filla kansa. To shi abokin nasa da ya sa shi wannan aikin, dama sun taɓa haɗuwa wata ranar manzon Allah ganin Makka, yana hayi akan doki. Ya ce Muhammadu, ya ce na'am, ni ne zan kashe kana kan dokin nan wataran komin dadewa ina kan dokin nan zan kashe ka. Manzo Allah ce insha Allah ne kuma zan kashe kana kan dokin. To kuma da aka zo Uhudu shekara ta 3 bayan hijira, manzo Allah ya kashe shi. To shine Allah ya saukar da aya a kansu kuma dan ya game duk sauran azzalimai, shi yasa bai ambaci sunayensu ba. Sai ce wa yawma ya'dhu zalimu ala yadayhi, ran da duk azzalimi, duk wanda ke azzalimi ne, zai ci yatsa yayi nadama, ya kula na cewa ya laitani, ya kai cona, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, da ma na sani da na bi tafarkin manzon Allah. Wanne ne tafarkin manzon Allah? Inna hadhihi faman sha'a takhadha ila rabbihi. A suratul
Surori biyu ne.
Surori biyu ne da kyau. Da wace da wace?
Akwai Muzammil.
Akwai Muzammil yayi.
Akwai Insan.
Akwai Insan da kyau. Ba ta uku.
Wayannan da su suka
Su suka zo. Gaskiya ne, surori guda biyu ne. Man sha takhadha ila rabbihi sabila, wanda ke so ya riƙe hanyar komawa ga Allah subhanahu wataala. Akwai makamanci ta nan gaba, qul ma asalukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih. A cikin wannan sura akwai ta, amma ba yar wannan can mace ba. To shine mutum zai nadama cewa bai bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, zai ci gaba da cewa ya kai cona, da ma na sani da ban riƙi wane zamanto masoyi ba. An fashe na karatu? Ai shi ya riƙi Ubayya masoyinsa, ya kashe ya baro, da ya bashi da musuluncinsa kaga da suna cikin sahabbai ai. Ashe kenan kullum sai ka gane wa za ka so, waye za ka riga aboki kuma amini. Domin sun ci anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin menene yaqtadi. Sai in ka ga mutum baka san shi ba, kar ka tamba mutumin kirki ne ko mutumin banza, ka duba su waye abokansa. Domin duk aboki yana abokantaka ne da bayan halinsa. Sa mun Allah kuma faɗi a Sahih Muslim yake cewa masal jalis salih wa jalis so, kwatankwacin aboki mutumin kirki da kuma aboki mutumin banza. An fashe na karatu? Ka hamil misk wa nafiqir, kamar mai tallan miski ne, tarana almiski, da kuma mai ziga zigi a makera. An fashe na karatu? Ce shi wancan mai tallan miskin, in ma an yi hadhika, ko da ya baka kyauta, ka san cikin masu kyauta a duniya masu tarare lamba ne. Ya ce in ma an yi hadhika, ko da ya baka kyauta, wa in ma an tabta aminu, ko maka saya, wa in ma an tajida rihan tayyiban, ko maka ji kamshi, bai baka ba, baka saya ba, amma ka ji kamshi mai kyau. Haka mutumin kirki yake. In duka abokantaka da mutumin kirki sai ka karo da shi. To shi kuma mutumin manna kamar mai ziga ziga ziki ne a makera. An fashe na karatu? A makera in ana ziga zigi, aga ana kara wa wutan menene kenan? Ruruwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma an yi harka baka, Ko dai wajen ziga ziga zigen wani garwashi ya taso ya fada ma, tunda kana kusa da shi ka ƙone. Wa imma an tajida rihan khabithan, ko maka ji warin ƙarfe, me ka karu da shi? Babu. Haka mutumin banza yake. Saboda haka duk wanda ka abokantaka da shi, ka tabbata mutumin kirki ne. Haka kuma duk wanda za ku aura ya matasa, da aka sari matasa lokaci kamar mahaukata suke, kana ganin sannan kamar birai sarkin barna. Ku yi haƙuri, karatu zo kanku yau ba yadda za a yi. Da ya ga kala shi kenan, ba maganar tambayar addininta, mai halinta, mai ladabinta, shi kenan kawai duk sai ya biya ruɗe, duk noman da ya kwaso ya zo ya ba da kuɗin. Amma ka mai sadaki 80,000 ya ce ba komai, ka ji mahaukaci. 80,000 ban da hauka, sai ce ba komai. Wani matsiyacin ma ya ce a cika sa. Yi hauka ne yayi, wal jununu fununu, hauka kala kala ne. Duk wannan bala'in da yake kuma wanda zai je ɗauko kendir ce mai kyan banza, kyan ɗan maciji ne, kyan me ɗan maciji ga shi kyakkyawa, sai ka je wa cikin wannan ga. Sai an je an yi auren ta dinga gunnana mai tsiya, mu kuma ya hana mu bacci a waya. Assalamu alaikum, gata malam, da Allah ya haƙuri. To ya zan yi mai haƙuri ba kada ka kira ni, wallahi zaki zai. To da ta zaki ni mai a ciki, kai ka siya, kowa sai rariya ta zuba. Ka gane, ba hana ka auren kyakkyawa ba, ba hana ka ba, ka darje. Amma menene quality na farko? Na farko na ga kyau din shine menene? Addini. Kuma addini ne wasu sun ba su fahimta, sun doka karatu shine addini. A'a, shaidan ma yana da karatu ai, yana da addini ne? Sai ce ai yarinya wallahi mahaddaciya ce. To mahaddaciya ce, tana da addini? A wata mahaddaciyar shaidani ya ce. So ba hadda ake kallo ba, aiki da ainihin haddar. Ta samu hadda, tana da tarbiyya. An fashe na karatu, ta san yadda ake rarrashin Malam Isa misali. An gane, ba mai jin su. Ka kai shi ne, ni ba taɓa jin tsakanin shi matar shi mutum da ya aure ta. Ko an taɓa yi? Ka gani? Kuma ya yi sai na ji, ko bai ko shi bai son ji, shi ya sa ko inda zan ji. A ta inda aka hau tana ake sauka. Ya sa akwai inda zan ji, amma ban ji ba. Da yake bakin kaɗai ya kalla ba. Sai da ya fara bincika addinin kuma sai ya binciko. Wa idza ra'aita thumma ra'aita. Allah ka samu dace. To wannan yake cewa da ma ya sani da birkiwa ne zamanto abokinsa ba. Laqad adallani an dhikri, domin ya batar da ni, ya karkatar da ni daga ainihin ambaton Allah subhanahu wataala, ma'ana daga ainihin karatun alqur'ani da bin sunnar Manzon Allah, shine azzikr a nan wurin. Ba da idh ja'ani, bayan qur'ani ya zo mini, sunnar Manzon Allah ta zo mini, sai ya hana ni. Da dama aboki na fisga abokinsa wajen sabawa Allah subhanahu wataala. Kada ka biye masa, sai zama to shaidanin ka kenan. Wa kana shaytanu lil insani khadula, dama kuma shi shaidan ga mutum mai tabarwa ne, yakan sa ka tabe ne. Ya tabarwa take? Shaidan zai ziga ka ne ka saba wa Allah, yana ma alƙawarin zai taimaka ma, lokacin da ke buƙatar taimakon su kuma sai abin nan sai ya gudu. Qur'ani ya ba mu labarin wannan wurare da dama. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa wa'adtukum saka ya illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni. Ma ana menene wa ma antum inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Saka ya inna adh-dhalimina, Surat Ibrahim. Sai an zo an gama hukunci, in wuta su ce wuta, sai shaitan ya tashi, to jama'a saurara kaji, lamma qudiya al-amru, sai ce to Allah ya muku alƙawarin gaskiya cewa ku bi shi akwai aljanna, to ta tabbata yau aljanna na nan Najeriya bayan Allah na ƙwarai. Kaji wa wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na ce muku ba matsala, ku shagalin ku, ni kuma yau na saba gaskiya akwai matsala. Wa ma kana li alaikum min sultan, kuma cikin ku akwai wanda taba gani na ko gidan shi ne?
Ban sa ku dole ba, illa an da'awtukum, kiran ku na yi. Ba wanda na zo na same shi da ce assalamu alaikum, to ni ne Iblis, ka zo mu tai. A kira na yi na ƙawata ma sabon Allah da bijirewa Allah. Fastajabtum li, kuka an samu ni. To fala talumuni, kar ku zarge ni yau, ku zargi kawunan ku. Dan ai Allah saukar da Qur'ani, ya so ya aiko da manzon Allah, amma kuna ji kuna gani ku bin shi. Yau ban iya taimaka muku, ba ku iya taimaka mani. To kaji kaga ai shedan ya tabar da su kenan ai. Kuma kana mane ba, tun a nan duniya shedan na tabar da mutum. Kamar sanin shedan is qala al insan falamma kafara, sai ce me? Kaji ko suratul hashri, shedan zai zuga ka sai ka sabi Allah da ka kafa cewa Allah zai ce to ai ni akhafu Allah rabbal alamin, ni tsoron Allah, kana ganin ana tsoron Allah nake malishin dukkan halitta. Suratul Anfal ta faɗi wannan gurfadi ba. Wa zayyana lahum shaytanu wa qala la ghaliba lakum yawm min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara fi'atani qala inni minni inni saka ya wallahu min shadidul iqab. Da aka zo yaƙin Badar ya zuga su, ya zuga su, da aka zo za a fara gwabza sai janye na kasa alaƙi bai sai janye kawai sai ribas ce ni kuma ka sani ne abin da nake gari kuma ku gari ga mana kuna nan da durowa, ni tsoron Allah ma nake kaji dan Allah bai zallo guba ne. Allah kare mu da kariyarsa. To wannan azzaliman kamar da muka ce ba da zan ba su kuwa bin abin wayar kadai ne za su yi wannan nadamar ba. Duk wanda ya zalunci sai ya nadama gobe alkiyama. Yawma taqallabu wujuhum yaquluna me ma'ana Allah wa qalu rabbana inna atana fa'adalluna rabbana atim difaini. Suratul Ahzab can ka gane ko? A kai mai wai gawan suratul Ahzab ita ce sura ta nawa? In ka faro daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, 36. Mai sunan shi ma?
Mansur.
Malam Mansur Unsurni 36 laysa kadhalik. Aha, Hassan ko sani ne? Aha, 33. To kaji Malam Mansur 33 ce. Allah ce ran da za a kifar da huskokinsu cikin wutar jahannama sai su dinga cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Rasul, ya kai cin mu dama mu Allah biyayya, da mu manzon Allah biyayya. To me ana ku biyayya? Sai inna ata'ana sadatana, mun bi shugabanninmu ne da manyan manyan mutanen cikin mu. Shugabanninmu ba ruwansu da magana ana tafsiri su zo su zona, manyan mutane ba su jin tafsiri, mu ma su muka biye musu. Fadalluna sai suka batar da mu. Yace to ya Allah ka ba su dhi'fain min al'azab, kallinka musu azaba, wal anhum la'anan, ka tsine musu tsinewa mai girman gaske. Wannan surutun zai kuɓutar da su? Bai kuɓutar da su. Shi yasa ake son ka yi nadama tun a nan duniya. Ake ce manzo Allah wa anzirhum yawmal hasra iz menene wa hum fi ghaflatin, kai masu gargaɗi ranar nadama. Allah ya kiyaye mu daga nadama. Nadama za ta kai za ka ji suna annabi na cewa suna cewa ya hasaratana ala ma faradna fiha wa hum yahmiluna awzaruhum ala zuhurim ala sa'a. Sai ce me? Ka ji ko? Allah ya ce za su dinga cewa ya kai can mu, ya hasaran mu, mun yi sakaci a duniya, ba qiyamul laili, ba karatun Qur'ani, ba sada zumunci, ba sadaka, ba kyauta, haka muke tashar holiya. Suna ɗauke da zanubansu kuma niki niki. Allah kare mu da kariyarsa. Bakara ta ce ma kadhalika yurihim Allahu a'maluhum wa ma hum bikharijin minan nar. Allah zai nuna masa ayyukansu ya zama to abin nadama, ba za su fita daga wuta ba. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce me?
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah ce wa qala rasul, sai ga manzon Allah na ta kokawa Allah, Yana cewa ya Rab, ya Allah mahalicci na, inna qaumi, mutane na, ittakhadhu hadha alquran mahjura, sun riki qur'anin na abin gujewa, gujewa qur'ani suke. Manzo Allah ne yake kai koke wajen Allah. Ka san gujewa qur'ani ba ƙaramin laifi ba ne ba. Har manzo Allah kai yana kai kuka, yana kai karan ka wajen Allah cewa ka gujewa qur'ani, a tashin hankali ya ganka. Ka san su cewa suke, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum, suna cewa kada a saurari qur'ani ba, kada a saurara, don ana saurarawa to za a bi shi. Amma in ba a saurara, wal gaufi, in yana karanta qur'ani ma a dinga hargowa, kuma ka suke yi. In manzo Allah na karanta qur'ani sai a dinga hargowa, mai waƙa na waƙa, mai ihu na ihu, kada a ji qur'anin. Wanda kai da zaka samu ko sahabi ne karanta ma qur'ani sai ka ji ka haye, balle manzo Allah. Kyauta ce suka samu malam, suka barar da gidaman su. Wai kada a saurari qur'ani don a samu rinjaye. To an samu rinjayen ne? Ba a samu ba. To shine Allah manzo Allah ya ce inna qaumi, mutane na, takhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun guje qur'ani ya Allah, sun ce ƙarya ne, sun ce waƙa ne, sun ce sihiri ne. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, babban almajiran Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ya ce shi ba guje qur'ani ba, ku gane ba kafirai kadai guje qur'ani ba. Yace abin kala kala ne. Akwai hijr sima'ihi wal imanu bihi. Akwai ka guje qur'ani baka sauraron sa, baka da kasadin qur'ani kai, ko a gida ko a mota ko a waya, to kai ma kana cikin mahajura. Yawa, dan ka sani, ka san wani duk motarsa ma ba kasadin qur'ani, sai da na waƙe waƙe da ya zo wuce jidin jidin din din din, kuma girma yana da abu sunna. Wani ma waya sa da kaga ya sa me sunan shi, ka baka doka wani tafsiri yake ji, waƙa ce yake ji dan kada kowa ya ji, kuma a ce a ustazu ashe kuma kuna nan ji, sadaka sai ya ɓoye sai ya ji. To rashin sauraron alqur'ani na cin gujewa qur'ani. Tunda aka gama na Allah da kansa zai kira Abdullahi da Musa ya ce karanta man qur'ani. Ce ya Rasulullah, wane ni in karanta ma qur'ani bayan ka saka qur'ani? Yace eh, so nake in ji shi a bakin wani ba ni ba. Ashe yana da tasiri. Kar ka ce dan ka haddace tare kuka hadda da su malam Isa, sai ka yanzu ba wani karan da za ka saurari karatun shi, kai ka bi kowa ma sanin komai, to ka halaka. Man na Allah mana sauraron karatun alqur'ani. Yana cikin gida wata nan ba ya ji ana ranga da karatu a cikin masallaci. Ya ce Aisha, ce na'am, liƙa waye mai wancan karatun ne? Can liƙa ce Salim ne, Maula Abi Hudhaifa. Ce la ilaha illallah. Mun Allah ya ba masa. To amma ka zai ce ai duka haddace ka bi kowa sanin komai, ƙarya ne. Baka ka Qur'anin nan, duk wanda ya ce ma a gama sanin shi ƙarya yake. Da mutum ya ce ai mun Qur'ani komai mun sani, ka ce marhaban bi jahilin murakkab. Yo, malaman mu ma ba su gama sanin shi ba suka mutu, balle mu malaman mu. Wanda cin Qur'ani ba akwai ilimin mutanen farko da na ƙarshe a Qur'ani. To haka kace ka gama sanin shi, waye kai? Ha, sarki muka kai shi kenan. To ya ce duk mai nisan ta jin Qur'ani shi ma guje shi. Akwai kuma gudun Qur'ani na rashin imani da shi, shi ma akwai wannan. Sa'annan kuma akwai hijru amalu bihi wa in qara'ahu wa amana bihi. Akwai kuma kin yin aiki da Qur'anin, ko da kana karanta shi kana ka imani da shi, karatun ne kawai ba aiki, to kama kana cikin mahajura wanda suka guji Qur'ani. Dan ba a saka da Qur'ani kai ne da karanta ba, an saka ne a karanta a aiki da shi. Sa'annan na uku ya ce hijru tahkimihi wa tahkimu ilaihi. Yace akwai guje Qur'ani ta hanyar ka ki hukunci da shi. Abu ya taso sai ka ki hukunci da shi. Wanda zai ce to wannan kaga da alƙalai yake, kai alƙali ne, ba kana da yaya ba? Suna rikici ko ba su rikici? Kana da mata? Na ce na da mata, ce mata ke gare ba, mata ke gare ba. Magana masu mata ke nan wannan kada kuma ka ce ba take shiru. Matan ka tana za su rikici, ba ka nan ba ne ba? To za ka hukunci wajen ka, to sai kai bisan zuciyarka kaga baka hukunci da alqur'ani ba, kai ma ta kaza hadal alqur'ani menene mahjura. Ka ji wa ba alƙalai kadai ba ne ba, su ka alƙalai da wannan nan su ne manya. In ya ki aiki da alqur'ani, ya ki hukunci da alqur'ani, to kuma ga ya je ya ga musu da me larabci, in ji malam Bahaushe. An fice wannan? Sa'annan ya ce akwai hijiru Tadabburuhu wa tafhimi ma'anihi. Ka ki zauna ka yi tunani akan me Qur'ani ke faɗi ne, da kuma ƙoƙarin sanin ma'anarsa wajen malaman mu kenan, malaman tafsiri. Kai ba ruwanka da wani tafsiri kai, to ka guji Qur'ani. Eh, domin ai baka isa ka gane ma'anar ba sai ka je gaban malaman mu ai. In Allah bai sa ka same su ba ne ba, in ka samu irin mu yan ƙananan almajiran, to sai ka samu abin da ka samu, ko ba ka nan ba ne ba? Ina lai da babu a ga ba daɗi. An mace wannan. To in baka wani ka samu wanda suka san Qur'anin ba su fahimtar da kai ma'anarsa, kai tadabburin sa, kai ma ta Qur'ani mahjura. Sa'annan akwai kuma hijr istishfa'a bihi wa tadawi bihi fi amrad al-qulub. Kin yin magani da alqur'ani a cututtuka irin na zuciya. Akwai cututtuka wanda suke na zuciya ne, to ba abin da ke maganin su Qur'ani, ba Panadol ko Fango ba ne ba. Kamar mai cututtukan zuciya: munafinci, shakka cikin addini, girman kai, me hasada. An kaji kayan su kenan. Hasada kayan su waye? Kun yi shiru. Yawa ni malamai, kaga ni Allah ya taimake ni, ni ba malami ba ne ba, kaga alhamdulillah ni ba ciki, alhamdulillah ni almajiri ne. Eh, Malam Umar, kai malami ne ko? Eh, duk waɗanda cikin Qur'ani ne zai ma maganin su. In baka yi maganin su da Qur'ani ba, to kai ma takardar Qur'ani mahjura. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Kaji manya. In ba manzo Allah ba, waye Allah zai ba haƙuri? Kai yanzu don kuma faɗa da matarka, Allah zai ce maka haƙuri? Sai dai iyayenta su baka haƙuri. Ce ya haƙuri da iyayenka su ce kai kwata da hankalinka, in naka ma haƙuri muka da ita, kai ma zai kai haƙuri. Kuma gaskiya ƙarya ne, gaskiya ne. Duk wanda zai zo da mace dole sai me? Sai haƙuri. Ta mashi manzon Allah da kaɗan kaɗan ta da magana sai ce Allah sai ce fasbir, ya haƙuri ya Rasulullah. Eh, ya haƙuri. Allah ce wa kadhalika, kage da suke maka ɗin nan suna cewa Qur'anin ka ƙarya ne, waƙa kake, kai boka ne, mai sihiri ne, ba kanka farau ba. Ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabi mun sanya masa aduwan. Me aduwan? Abokin gaba ko abokan gaba? Tamba ko nake kun shiru. Abdulaziz, adu abokin gaba ko abokan gaba? Eh? To abokan gaba kuma ya za ce? Oh, kaba a da ne abokan gaba ko adu kuma abokin gaba guda ɗaya. Kai, mustahabi ne ma bulala 10. Na sha gaya muku a nan wannan duk kalmar take masdar ce, takan zawa mufrad kuma takan zawa menene? Jam'u. An fahimci wannan karatu? Adu na wakilta abokin gaba guda ɗaya, na wakilta menene? Abokan gaba da yawa. Ya ce aka da muka sanya wa kowane annabi aduwa minal mujrimin, abokan gaba cikin masu laifi. Ba annabin Allah da bai da ainihin abokan gaba masu kalubalantar sa. Ya Rasulullah, kai ne ogansu annabawan, kai ne shugaban manzanni, to yaran ka ma sai abokan gaba, balle ka ubangida. An gane karatun? Wa kafa bi rabbika hadiyan, Allah malicinka ya wadatar da zamanto mai shiryawa kuma nasira, mai taimaka ma. Yar uwarta tana ina? Na'am, Araf. Abdurrahman ko da kyau, jata muji na. A to ba sai ka ja ba, to tunda ka gano inda take. Da ya ce Araf ne, sai ce ka nemo mai ta cin Araf muji. To sun kuma zai fara nemo, sai ka kai ba ta nemo wannan wurin, ji anami ce. To ya ta ce? Insi wal jinn yuhi ba'dhum Zukhruf al qawl walau sha'a rabbuka fadharhum. Malama kai haƙuri fa, yau kan ka za a yi tun da dai ogan ka bai nan. A ta nawa ce wannan hanya? A ni kuma na ja 113 ce. An mace wannan karatu 113 ce. Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin menene?
Muka sanya wa kowane annabi abokin gaba. Su abokin gaban shayatin al-insi wal jinni ne, shaidanu ne cikin mutane da kuma cikin aljanu. Akwai shaidanin aljani, akwai shaidanin wa mutum. An fashe na karatu? To ya suke hada hannu suna aiki? Yuhi ba'dhum zukhrufal qawli gurura. Sashen suna wahayin zance ga sashe, aljanu suna wahayin zance ga wa? Ga mutanen. Zantukan da za a faɗa da annabawan Allah kuma masu isar da sako. In ga lokaci Allah ya ce kaza, sai wani ya zo ya tashi, kai jama'a, kun ga malaman nan wato suna neman su kawo extremism in Islam. They want to be fanatics, fanatical expressions. Kaji shi kuma shi dalilin kenan, kuma sai wurge wanzu. Kace gaskiya ne, shi bai ji aya ba, bai ji hadisi ba, turanci ma kuma sai samu kuma sai su bi shi. Ce gaskiya kan gaskiya abun bai dace ba. Ya za a yi mutum yana ana kawo addini cikin our social sakarai? To ko Amerika ma, ko Amerika wadda take ta ce uwar shaidanu, samu dala ka gani, za ga "In God We Trust" a jikinta. Kuma ta ganin dala ba kai, dala Amerika, ka je gobe da sai ka samu a jikinta rubuta ɓarɓaro "In God We Trust", wai tawakkalna alallahi. Amma kai wani ya zo ya brainwash ɗinka, ya ce a'a, bai kamata na kawo addini ba, addini sai personal affair between human being and his Lord. Wani abu ne tsakanin ka kawai da Allah malicinka. Amma duk waɗannan abubuwa, both socio-economical, political, geographical, waye waye waye, wai ba addini a ci. Bayan Allah ce inna salati wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah ka shirya da mu shi na addini. Sai Allah ce to su masu faɗa da manzo Allah suna yi ne don su hana a fahimci addini Allah ko? To ka fa bi rabbika hadiya, ko sun yi a banza, Allah ya isa mai shirya da bayansa. Duk yadda za a faɗa da addini don kada ya sama, Allah ce ƙarya ake, ba isa ba, ni ne mai shiryarwa, zan shiryar da wanda nake so, nasira, kuma zan taimaki addinin. In yansurukum Allahu wa in yakhdhulukum wa ala Allahi min. In Allah ya taimake ku, ba mai iya samun nasara kanku. In Allah ya cire hannu cikin lamuran ku kuma, an fashe na karatu, ba mai iya taimaka muku, sai da dinga bankan bankan, a buga nan a buga nan, a ce to ai mun riga mun bi tsari irin na parliamentary system ko First Republic, ai parliamentary system abin da bai bulla ba. To kuma an zo 79 kuma aka yi presidential, bai bulla ba. Aka zo 99 bai bulla ba. Yanzu ma an zo 2015 ya bulla? Ai ba zai taɓa bulla ba, ta shar yawa a ina bai zai bulla ba. Ai tsarin Allah shine bai bulla. A duk tsarin da za a ɗauko, ƙarshen ta nadamantan ne wa hasratan, nadama ne da kuma Allah wadai. Allah kare mu da kare sa. Mun cimma lokacin mu, za mu za kana insha Allah ta'ala. Ina Allah kai mu da Allah sai mu ci gaba. Kama kira sallah a saurara. Kun san majalisin mu ba mu ba da dama a daga kawo matsaloli, wani zai tsallake kwata, wani zai miƙe, ko ba mu ba da wannan damar, domin muka buɗe wannan ƙofar ba za mu iya rufe ta ba. Kun san mutane mai da suke da an ga wannan damar ta samu, duk sati sai wani ya zo ya ce to da Allah waya na yayi haka a taimaka. Sati mai zuwa kuma ya ce baya na yayi haka a taimaka. Kun san dai halin mu, shi sa ba mu ba da wannan damar ko miskalar zarratin. Bal in lamari irin wannan ya taso wanda zaman to dole ma sai an yi, to ba mu ma faɗi wa jama'a. Cikin ma akwai musulina. Kun sha ji na cewa ana son ganin Alhaji wani da Alhaji wani ko? To da kaji aka baban ba kuɗi za a tara, mai 5,000, mai 10,000, ba mu sanarwa ma, don ba mu sa mai da wurin bara, ba mu so. To amma yanzu abu ya faru wanda kuma dole yanzu fa sai an faɗi, kuma sai an ce kowa ya kawo gudunmawa, don ya fi ƙarfin musulmi na ɗin nan. Su musulmi na nan mu mai 5,000, mai 10,000, hidimar 50,000 ko 100,000 sai mu haɗa, ba matsala. To yanzu ta 300,000 ce ta taso. Dubu nawa? Wani bawan Allah ne jama'a, wanda ke ɗan uwa ne, muna tare da shi akan sunna. Shekaran jiya Juma'a express yake, kuma dattijo ne, Bai kamata a ce irin shi na express ba, in ba dan dai kawai yana da zuciya, bai son menene, bai son Allah ya baka ku ba mu, bai son maula. Amma ya dinga ɗaukan mashin da tsohon mashin malam yake express ya samu yadda zai iyalinsa da 'ya'yansa. Shekaran jiya sai ta Allah ta kasance sai akuya ta gitta masa. Duk wanda ya taba haɗuwa da akuya a mashin, ka san yadda kuka kwashe. In dai tayanka ya taba ta, to ko kawai da bara ke gare ka sai ka ga ƙasa. Amma wannan sai dai tayan bai taba ta ba. To bawan Allah malam garin kaucewa ma akuyan ma da aka dai samu da ya faɗi nan take aka rasa akora guda bakwai. Akora guda bakwai, jini kuma ya dinga zaba. Duk asibitin mutuwa suka ga abin ya gagare, suka ce to maza maza a wuce Zaria don jini ya gida. Duk tabarar su, duk talaucin Sardauna sun amfani da ita, jini bai dawo. Tashi a wuce Zaria kada jinin jikin shi ya kare. Aka wuce da shi shika, su ma nan da suka abun dole aka kira dumin likitoci, ba ƙananan ba, ba ai mun gama bara ba da bara wancan ba, mun ya ka kirawo. Suka zo kowa da dabararsa. Allah da ya taimaka aka tsayar da jinin. Ashe harshen ne ya fashe. Aka dai samu da aka tsayar da jini haka nan, to shikenan jini ya tsaya da ana ta ƙarin ruwa. To sai jiya kuma aka x-ray, sai a gano cewa to aiki ne za a yi nan da nan, ma'ana daga can ciki za a aiki. To aikin kuma zai laƙushe kuɗi tashin farko da 300,000. Kuma wannan bawan Allah ne na tabbata ga Allah ko mashin aka sai da ba zai ka 50,000 ba, ba mai sai shi 50,000. Kuma ni na san ko 50,000 ba ya da shi. To wannan ya zama farallin farilla ne a sanar da mutane. To shi sa muke son yanzu nan masu gidan ne waye marayu su yi haƙuri yau. Yau ba ta marayu ake ba, ta ce ta rai ake. To shine yanzu nan za su zagaya da Allah mutane a taimaka, taimako na gaske yadda aka saba. 100,000 kuɗi ne masu yawa wajen mutalakawa, ko ba kanan ne ba? Amma ni na san al'ummarmu wani ya tashi neman aure ma sai kashe sama da haka, ko ba kanan ne ba? Ko ba zai ji komai ba, don menene? A yana ganin aka ga za ka amarya, amma tun da wannan can za a biya, kaga kace kai abin da to sai shawara ne. To yana shawara har sai ba Allah ya mutu yana cikin shawara. Kuma wanda da za ka auri mata huɗu, kowace kace mata miliyan 1, miliyan nawa kenan? Aure ba ibada ba ne ba? To ladan da Allah zai baka bai kai naka ci shirin musulmi guda ɗaya ba. An gane karatun? Ladan da za a baka auren mata huɗu ka kashe miliyan 1 ɗaya bai kai naka ci shirin musulmi guda ɗaya ba, don Qur'ani ya faɗi karara, man ahya ma ahayan nasa jami'a. Duk wanda ya cece musulmi guda ɗaya za a bashi lada kamar ya cece duk wanda ke duniyar nan ne. Lada nawa kenan? Kaga Allah kada sai ya kasa. Saboda haka masu an sai ku zagaya mutane a taimaka a yi da gaske, ka kwatanta an kai ne ba ya za a yi to. Allah ba mu ikon taimakawa, Allah ya sara. A kira sallah. Malam Abdurrahman ya kawo shawara, akwai wanda tun da son tafsiri zai zo kila ma bai tawo da kuɗi ba, tunda kaga ba kuɗi ake biya nan wurin ba. Da gidan ƙwallo za ka ga za ka riƙe kuɗi yayin shiga gidan ƙwallon. To ba mamaki wani ya tawo ma ba ko sisi a jiwon shi. To shine yake ba da shawara cewa duk wanda bai tawo da kuɗi ba to ko da sati mai zuwa ne. An fahimci wannan? A iya ƙara aika musu da shi insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Malam, me gaskiya akan iyaye wajen zaɓen ma yaransu namiji a zaɓen matan aure ko kuma mace a zaɓen mata mijin aure? Gaskiyar lamari shine iyaye suna da iko su baka shawara ka aure wance, shawara ce. Kuma suna da iko su ba su shawara ta aurewa ne, shawara ce. Amma babu inda iyaye ke tilasta ma ka aure wance ko mata aurewa ne, babu shi. La mahalla lahu min al-i'rabi, babu a Qur'ani, babu a sunna, babu a fiqhu ma na malikiya babu. Me yasa rashin malikiya? Dan nawa suke goyawa ce ta ai malikiya ta faɗi, to fa littafin da aka haka. Samu samar da ka gani cewa yi yarinyar da aka ce ubanta ya zaɓa wa miji ita ce yarinyar da bata balaga ba. Ka ba ta da hankali yayi. An mace na karatu? Yana nan cikin samar da ne sharin risala. So tun daga ahalari har mu dawana ba wannan karatun. Cewa ɗiyarka ta ga ta balaga ka ce dole sai ta auri liman Malam Isa misali ne. Ba wannan ko liman Madina ne baka sai ta ce dole sai ta aure shi ba. Dan an gina aure ne akan me? So.
Da ƙauna. Amma kana da dama ta kawo wani ka ce baka yadda ba. An fahimci wannan? Ba dole ne ka bata wanda take so din ba in bai cika ka'idojin shari'a ba. Don ta yaro kyau take, tana ya kawo wani da shi ko halari ma bai sani ba, ka ko bari lalala bai sani ba. Ta ce to ai muna tare tun 2013. Sai ka ce to ni muna haife ki tun yaushe? Yawa. Saboda haka wannan ba za ki aure shi ba, kana da wannan damar. Amma a ce sai kin aurewa ne, babu shi, babu sha musulunci. An mace nan karatu, amma ana ba ta shawara cewa ki aurewa ne. Shi ma na namiji ana ba shawara cewa aure wance. Wannan shine kawai. Allah ya samu dace. Mala, akwai laifi wajen bincika halin dan uwanka wajen wanda ya fi kusanci da shi idan ba ku tare, akan wasu alamu daga gani na halayensa masu kyau? A kaga alamu na halaye masu kyau, to me ko bincike? To yanzu ko ni ne ban gane Hausa ba jama'a. Ya ce wasu halayya da ya gani masu kyau, alamu na halaye masu kyau, to kuma zai bincika. To me za ka bincika kuma? A fahimci wannan? Na doka na ke bincika wanda ba san kyawawan halayensa ba, ko ana gani alamu wasu halaye da banza tare da shi. Amma mutum ka kashi da kyawawan halaye, to me kake son ma ce ma? To a ce ma sahabi ne? A fahimci na karatu? Allah ka sa mu dace. Dan Allah yana son malam a mai iyaye akan a masu bayani akan tarbiyya mai kyau da wajen gyara masu. To Allah da ya san sauran wanda ka rubuta, ni ban gane sauran wanda ka rubuta ba. To tarbiyya mai kyau dai ai ba mustahabi ba ne ba, dole ne. Dole ne ka ba 'ya'yanka tarbiyya mai kyau, farolin ne. In baka ba su tarbiyya baka dora, baka sauke nauyin da Allah dora ma ba. Dan Allah cewa ku anfusakum, ba ma 'ya'yanka ba da matanka ba, don ahalinku matanka na ciki. Dole matarka an mata tarbiyya daga gidansu, to ka ƙara mata kyawawan tarbiyya din. A an samu kuskure daga gidansu ba ta samu tarbiyyar ba, to ka gyara ta. An fashe na karatu? Domin idan kana da mace mai tarbiyya, to bi iznillah ta'ala yaran ka samu tarbiyya. Dan menene? Ita ke tare da su ai. Kai da an ci as-salatu khairu minan nawm, ka zo sallah zuba, ka koma gida ka sha koko, sai ina? Sai kasuwa ko wajen aiki. Kai da dawowa sai da al'asar, wani masu bayan sallar isha'i. Amma ita tana tare da su 24 hours. So shine muhimmanci a ce tana ma tana da tarbiyya din. So wajibi ne ba yara tarbiyya. Sakaci da ake, yara na ta lalacewa. In ka samu yara lalatattu 10, na shafaɗin wannan, bi izinin Allah ta'ala takwas sakacin yaye ne, biyu ne kai mukaddari daga Allah, biyu ne zaka samu iyayen sun iya kallon su ƙoƙarin Allah bai kaddara ba. To duk wanda ya sakaci ɗansa ya lalace, ya zama to domin sakacinsa ya sa ɗan shi ya lalace, to gobe alƙiyama zai ansa query. In ba san query ba, akwai ma'aikatan gwamnati nan ba da waye malam mutala da Allah query na da kyau. Ka ji ko? Ka ji manyan ma'aikatan gwamnati? Duk ma'aikatan gwamnati ba abin da ke tsoro kamar query. Ce to ga hannun je ka ansa query, don za a bata ba record ne. To alƙiyama za ka ansa query. Allah shi da mu shi na addini. Mun cimma lokaci, masu tambayoyi sai haƙuri da sauran tambayoyi. Ya kai.
Shawara ne malam cewa kuɗin tun da suna da yawa, ko akwai wani account number wani bai jin ƙyashin yin transfer.
To.
Ya je da cash, amma yana iya gaya mun kawai yayi transfer na.
Eh, ba matsala, wannan da bayawa ma tattauna shi, akwai kuma side effect din shi shi kuma. Eh, shi yasa. Malam waƙa da kace? To alhamdulillah. Eh. Allah ya gafarta mana zarban mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.